Maybe some of the previous speakers, but as Dr. Lawal and Dr. Alami will testify and others that we have been interacting, including the Dr. Awana Wasani, Aminu Jabi, knows that I've been advocating that we need to actually involve our students actively to know what is happening with ASUU. So that is why for a long time I have I think for the last one month, all the notifications I've been receiving from ResearchGate has been on a paper titled Repoliticizing the Academics. So, and then also I realized that somebody, I think Mr. Obi Wakama or something like that, has also done a research on that. But this paper on repoliticizing the academics has been done, I think it's a foreign paper, but we have somebody in Nigeria who has also done something like, and they have made it an academic presentation. So I think one of the ways that we are going to repoliticize the academics is when ASUU engages the community. As has said by our humble leader and mentor, let's take this down to the grassroots. Let's reach out to the communities. There are a lot of things. And then, of course, ASUU has the returning officers when it comes to elections. Most of the polling clerks are our students. You understand? ASUU has to strategize. How do we take over the political recruitment process? My brother said something about engaging NUT and the likes. For me, I believe we have become like those people who have divided their Nigeria, وكانوا شيعا. So we have become كل حزب بما لديهم فرحون. In the education sector, you understand? Amma in the health sector, in kuka gani yanzu akwai joke da ake yi a ce enemies and JOHESU. Enemies su ne likitoci. Yau in likitoci suka yajin aiki, suna gama JOHESU za su shiga. Sai sa sai aka mai da su enemies and JOHESU. Wato yan likitoci su ne enemies ɗin JOHESU. But in the education sector, NUT and the other education unions have failed to make this competitive. Su riƙa kwaikwayon abin da ASUU ke yi. If you say you will not copy from others, in ASUU suka yi fighting akan tertiary education, NUT ta yi mana. Jama'a, akwai waɗanda suka kai NUT yawan ƙuri'u? Akwai waɗanda suka kai NUT population? Sai a ta cewa ta teachers na talakawa, primary school teachers talakawa ne, amma don Allah, ko daga nan Zamfara akwai wani NUT chairman da ya ƙare tenure ɗin shi bai da estate? Amma they are not willing to fight for their what? People. ASUU is doing this. So let us sacrifice, let us agree, let us support them. I have been an active member of NANS since from my graduate days. When I graduated from university, I stopped being active, but I have always been part of whatever is done. I know what is done. Yanzu ɗalibi na university yana a NANS at Abuja. Yanzu convention da aka yi, sai da national chairman na APC da kuma gwamnoni huɗu suka zauna domin a yi decide wa zai zama NANS president. Millions of naira kenan. Domin me? An ga shugabannin kuɗi a gaban su, saboda haka sai a kame su. Muna da discussion casually da doctor a waje, sai a ba su abin da suke so, sai su zo su zazzagi malaman su. Ba shi ake yi ba? To amma in ASUU ta yadda ta ce ita ma to yanzu ba ruwanmu da revitalization, ba ruwanmu da elder allowances, ba ruwanmu da waye-waye da sauransu, yanzu kawai ci mu ci ne ko? You be surprised abin da za a ba su, ko albashin su ɗaya aka ba su da shi za su samu. Sannan duk abin da za a yi, za a kira su a ɗan riƙa ba su. Amma an riga an yi catching ɗin students ɗin mu young, amma ASUU were never caught young. So su, they have remained incorruptible. So I want to congratulate you for remaining dogged on this. So finally, I want to urge once again that please and please, at the level, mu gaskiya abin da ya sa muka yi tsaye, Dr. Abdullahi Sule Kano da ake ta magana, lokacin da muke Usman Dan Fodio University, wallahi ko zanga-zanga za mu yi against management, yakan iya hitowa ya zo ya shiga cikin mu, domin abin da yake gaya mana is just a degree. In aka haɗa ka nan, kana iya komawa ta makaranta ka yi degree. Domin me? You are fighting for your right. In yau kana tsoron domin za a baka digiri ba za ka fito ka gaya management gaskiya ba, in ka gama ka fara aiki, za a ce rayuwarka za a karɓa in ka faɗa gaskiya. Sai samu har yau wani na cewa wai ba mu iya faɗin abin nan. Na ce wallahi ni ban gani ba, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, har gwamna har ƙasa, nan Zamfara muke, wanda ba zan iya kalla ba in gaya mai abin da a gaskiya.
Domin mai ba ni tsoron duk wani abin da kake tunani. So why? Because our lecturers irin su Dr. Abdullahi Sule Kano, irin su Dr. Lawal Abubakar Kwatarkwashi marigayi, lokacin I was MSS Amir, ina kuma national president na NUZAMS, Dr. Lawal shine ASUU chairman na lokacin. Saboda haka su suka yi mentoring ɗinmu. Amma yanzu unfortunately muna da matasa, kuma ya kamata a ce su ma su riƙa jawo matasan students ɗin nan. Su ne za su iya zuwa yanzu yan FG su fito su tara kan titi su ce ba a ƙara bi ta hanyar Sabon Gida sai ranar da aka biya malamansu. So Allah Ubangiji ya taimaka ya tabbatar da nasara.